8 ga watan August, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam, shekara 2007. Jama'a, kada ku manta, wannan wa'azi ne na ƙasa da ƙasa, wanda da can yana na Najeriya kuma ya koma na ƙasa da ƙasa, alhamdulillah. Sai dai kafin komai, muna so mu fara gabatar da ta'aziyyar mu, mu gabatar da gaisuwarmu ga ‘yan uwanmu ga baki ɗaya akan wani irin abu da ya zo ya same mu cikin watanni kaɗan da suka wuce a baya. Muna sake jaddada maku ta'aziyyar mu akan ɗan uwanmu da Allah ya yi mashahada, wanda muke roƙon dukkaninmu gaba ɗaya mu ƙare ta wannan hanya in dai saboda kitabu wa sunna ne. Ya Allah, muna roƙonka wannan kyakkyawar hanya da wannan ɗan uwanmu bawan Allah ka karɓi rayuwarsa a kanta, ya Allah, ka ninka zuciyarmu da ƙarfin zuciyarmu, ka ba mu baiwa shahada irin ta Sheikh Jafar Mahamudu Adam Kano. Allah ka gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Kuma muna so mu ɗan yi tsokaci ga mutanen da suke yi mana wayoyi, suna yi mana message da text, su jinjina, suna tunanin ko wala Allah akwai ja da baya. Wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwan da ya faru, abin da ya faru akan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, wallahi mun yi maka alkawali ya Allah, abin da duk zai same mu, mu 100 ɗaya bayan ɗaya har mu a cika 100 gaba ɗaya, ba za mu ja da baya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kam min nabiyyin qatala
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nawa ma aka yi irin haka a tarihin duniya, so nawa irin haka ta faru, wanda wani ba annabi daga cikin annabawa alaihi salatu wassalam, wasu manyan malamai, kwamandodin addini, masana musulunci, masu tacewar shari'a, suka mara ma irin wannan ba annabe baya, suka rufa masa, suka je fagen daga, suka je a wurin yaƙi, suka je inda ake gwabza yaƙi, alji Allahu subhanahu wa ta'ala, aka kashe wasu daga cikin, aka ɗebe masassan wasu daga cikinsu daga jikinsu, aka cire ma wasu hannaye da ƙafafu, aka raunana wasu, aka zubar da jini na wasu, aka ƙone dukiyarsu, aka halaka musu rayuka. Amma in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kingin waɗanda suka dawo daga baya, waɗanda suka dawo gida, Allah ya sa suna da kingin rayuwa. In ji Ubangiji ya ce wallahi abadan har abada fama wahanu, ba su yi rauni ba, bima asabahum fi sabilillah, ba su yi rauni ba ga abin da ya same su cikin hanyar Allah. Ana kashe na gaba, na baya suna ƙara zuwa. Ahli sunnan Afirka, ahli sunnan Kano, ahli sunnan Zaria, ahli sunnan Niger, ahli sunnan Benin, ahli sunnan Cote d'Ivoire, ahli sunnan Togo, ahli sunnan Ghana. Jama'a kun shirya? Jama'a kun shirya? Atakshawnahum, atakshawnahum.
فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Wallahi da Allah ya sa wani babban ɗan siyasa ne, da yanzu mun samu wani rahoto daga security ƙasar nan. Da a ce wani basarake ne babba, da yanzu mun samu wani rahoto daga ƴan leƙen asirin ƙasa. Me yasa ba mu samu labarin Sheikh Jafar ba? Me yasa ba a gaya mana abin da ya faru ba? Babu gwamnati ne a Kano? Ba security ne a Kano? Babu gwamna ne a Kano? Ba musulmi ba ne? Me ake yi ne? Ina jami'an tsaro? Ina oba oba? Ina dukkanin kayayyakin ku na bincike? An kashe mana babban malami, amma kuma babu da wani labari. Ya kamata a gaya mana gaskiyar al'amari. What is happening? We are asking you. We Me ke faruwa ne kasanmu? Me ke faruwa ne? Amma wallahi babu sauran ja da baya, ba sauran ja da baya. Kai, dole sai an gano muna waye, dole ne a gano muna me ya faru, what is happening? A gaya mana mana. Ya za a ƙyale mu kawai kawai shu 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 kamar an kashe jan kiyasi, ba wani bayani da za mu samu a cikin ƙasa? To jama'a, wallahi babu sauran ja da baya. Kar ku yi tsammanin mun bari, wallahi ba mu bari ba. Kar ku yi tsammanin mun ƙyale, ba mu ƙyale ba. Magana tana nan, muna saurare a gano muna wai me ke faruwa ne. Ubangiji ya ce da yawa an samu wani ba annabi, malamai da masu aƙida salihai, ‘yan uwa musulmi suka mara masa baya, suka je yaƙi, aka ragargaza wasu daga cikin. In ji Allah ya ce wallahi ba su yi rauni ba, ba su kariya ba, ba su kuma sallama ma anna ba. Saboda haka in dai batun bid'a ne, Sheikh Jafar kan faɗi aka kashe ka saboda kana yaƙin bid'a, bid'a ke shiga uku wallahi. In ko kana yaƙi da Yahudanci ne da Nasarananci, akan wannan ne aka kashe ka, Nasarananci da Yahudanci kun shiga uku wallahi. In ko ka akan wani sufanci ne na daban, in ko akan wani shi'anci ne na daban, in ko akan wata shirka ce ta daban, in akan wani fasadi ne na daban, Sheikh Jafar, kai tsammanin ka mutu, Sheikh Jafar baka mutu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na'am. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku taɓa tsammanin bayin Allah da aka kashe su cikin hanyar Allah don kun ji labarin ai musu jana'iza an rufe su suna kabari. Ubangiji ya ce kada ku yi tsammanin sun mutu, manufansu ta ƙare. Kada ku yi tsammanin abin da suke karantarwa ya tsaya. Kada ku yi tsammanin magana su an ƙare tarihin su. Kada ku yi tsammanin buƙatar su ta biya cewa ai tun da an fara da Jafar ai ɗaya bayan ɗaya. Abinda Allah yake cewa allazina qala lahum an-nasu inna
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
Me suka ce?
فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Sami wasu mutane suka yi sahabai radiyallahu anhum barazana da cewa su yi anniya, Qurayshawa su yi musu mugun tanadi, an tanada musu dukkanin abin da za a kashe su baki ɗaya. Wallahi wannan labari mugu da aka kawo musu, in ji Allah ya ce fazadahum imana, sai ya ƙara musu imani. Wallahi ina ba ku sanarwa ɗaya, Sheikh Jafar Mahmud Adam rayuwarsu ta zama mutum da alheri, mutuwar shi ta zama mutum da alheri. Domin da Sheikh Jafar ya rasu, kasusuwansa sai suka yi tsada. Mutumin da bai san meye sunna bai kama binciken menene sunna. Masallatai ya ahli sunna Kano, alhamdulillah, malaman Kano sun jiga jikinsu cewa sunna ta komo ɗanya. To muna sanar da ku ya ku bayin Allah cewa tsoratar da mu da kashe wasu daga cikinmu baya iya sa mu ja da baya. Mu mutuwar Malam Jafar imani ta ƙara mana, mutuwar Sheikh Jafar ƙarfin gwiwa ta ƙara mana. Wallahi tallahi ba wani soja, ba wani ɗan sanda, ba wani AS, ba wani kafin mutum wallahi wanda za mu daina da'awa sunna saboda tsoron barazanar, wallahi babu ba. Insha Allah, da izini Allah, gaba ne muka je. Matasa, in kuna tsoron mutuwa ku tashi, ku babu wuri mu shirya. Wallahi babu sauran ja da baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu, abin da musulmi kawai sahaba radiyallahu anhu suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano yayi tafsiri a Borno, Maiduguri, yayi tafsiri Kano, yayi hadisi a Bauchi, bai ji ba bai gani ba. A taka tuluna rajula an yaqula radiyallahu.
أتقتلون رجلا، أتقتلون.